Ba kwashe shi. Na ɗan waƙa ruwa na zama ne, na ɗauka mutunci jari ne. Miyaguna sun canza hakan ne, na sa hannu rami an darsewa. Mutunci, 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 mutunci. Na ɗauki amanar ka amma ka yi butulci, na yi maka mutunci kai kuma sai kaskanci. Darasi na ɗauka, Allah ban sassauci. Rayuwar duniyar nan a ina ne zan sa kaina? Mutunci ya zama butulci. Mutunci madara ne shi da ya zube ƙasa ba kwashe shi. Na ɗan waƙa ruwa na zuma ne, na ɗauka mutunci jari ne. Miyaguna sun canza hakan ne, na sa hannu.
Amma dai kan kun yi hankali kuma kun yi nisan tunani, domin duk sanda aka ce wata mas'ala ta faru a sabga irin ta aure, a mu'amala irin ta aure, a zamantakewa irin ta aure, babu matakin da ya kamata a ɗauka a cikinta wanda ya wuce matakin sulhu. A na yaba muku ƙwarai da gaske, kuma sannan in Allah ya yarda, Allah Ubangiji zai sa al'amarin a sami gyara a cikinsa, domin mu'amalar duniya kowace ce idan aka nemi sulhu a cikinta, to in Allah ya yarda an zo gaba da za a yi maganin abin. Sannan ‘yata, ina ƙare miki da nasiha ki ƙara yin haƙuri akan haƙuri. A duk sanda mutum ya tsinci kansa yana da raye ba mutuwa yi ba, duk sanda mutum ya tsinci kansa a raye ba mutuwa yi ba, to babu abin da ya cancanta isa a gabansa irin haƙuri. Ballantana aure. Shi aure abin da yake tafiye da shi 75 a cikin aure haƙuri ne, ko ma in ce 99 a cikin 100. Allah Ubangiji ya muku albarka. Kar ku samu damuwa in Allah yadda. Allah ya muku albarka. Masha Allah. Gali, ka sani cewa shi aure, shi fa aure ba abun banza ba ne. Shi fa aure ba abun wofi ba ne. Shi ya sa ma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa man ragiba an sunnati falaysa minni. Duk mutumin da in murza hancin sunnata, wannan mutum baya tare da ni. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a cikin ingantaccen hadisinsa ya sharɗanta sharuɗa, irin sharuɗar da shari'ar addinin musulunci ta amince da shi. Mace tana da haƙƙi akan mijinta, miji yana da haƙƙi akan matarsa. Amma yaushe za ka ƙeƙashe idanunka, ka murzawa fuskar ka toka, ka take dukkanin umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zo da shi, ka Ka take dukkanin abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗa, wanda shine najati a cikin al'ummarsa. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa khairukum, wanda ifiku, wanda ifiku, wanda ya fi alheri a cikin iyalinsa. Ya ce ana khairukum li ahli, ni na fi ku alheri domin na fi ku a wajen Allah, saboda ka na fi ku a wajen iyalina. Su mata suna da karamci, suna da kima a wajen Ubangiji, kuma wajibi ne sai ka kiyaye haƙƙinsu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa su mata masu karamci ne, babu mutumin da zai wulaƙanta su sai tsinanne a wajen Allah. Yaushe za ka gidanka na sunna, matarka ta aure, ka je ka ɗauko ‘yar bariki, ‘yar iska wacce tsinuwa ta fi gama yawo a kanta, ka shigo da ita cikin gidanka wajen iyalinka, kuma barna za ku aikata. Wannan fito na fito kai da shari'ar addinin musulunci, cewa kai kayi duk abin da za a yi maka. Yaushe za ka duka ambatawa kana kore 'ya'yanka, ka ce wa matarka 'ya'yanka ba naka ba ne? To Gali, idan kai baka san abin da shari'ar addinin musulunci ta tanada ba, to ita shari'ar addinin musulunci ba jahila ba ce. Duk mutumin da ya ambata ya ce 'ya'yansa da matarsa ta zo da shi ce ba nasa ba ne, ko cikin da yake jikinta ba nata ba ne, to ana buƙata a je kotu. In ma maslaha ta shigo tsakaninsu a bata 'ya'yanta, in ma rashin maslaha ya shigo tsakaninsu a kashe ta. Sannan kuma tsakaninsa shi da wannan mata har abada idan su suka rage a duniya ba za su yi aure ba. Gali, Shafa'atu, ku ji tsoron Allah a zamantakewarku, ku tausasa wa junanku. Allah tabaraka wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki sai da siffanta aure da muwaddatu soyayya war rahamatu da jin kai. Kamata iya zama tarihin zamantakewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gidansa da iyalinsa ya zama shine madubi da za ku duba, kuma ne madubi da kowane musulmi zai duba ya zauna tare da matarsa, ko ita mace ta zauna tare da mijinta. Gani, Shafa'atu, dukkanin irin abin da ya cancanta na nasiha ko jan kunne wanda zan yi muku duba da yadda za ku zauna ku kyautata sunnan ma'aiki a zamantakewa ku, na zo muku da shi. Abin da ya rage kawai ku yi aiki da abin da na faɗa, wanda wannan shine maslaha a kowace zamantakewa ta duniya, ba ma sai lalle ta aure ba. Idan ba za a yi aiki da abin da nasiha ta ce ba, ko annabi ya faɗa ba, ko alkur'ani ya faɗa ba, ko malamai suka faɗa ba, to wannan rayuwa kowace iri ce ba sai ta aure ba ce, lalatacciya ce. Ubangiji Allah ya sauka. Ni zan tafi.
To shikenan. Allah ya saka da alkhairi.
To malam, mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Gali, dukkanin abin da na faɗa a cikin gidanka mai kaushi kuma na faɗa a gaban matarka, to ban faɗa ba don in ci mutuncinka ko don in tozarta ka a gabanta, a ba don haka ba ne. Na faɗa ne saboda zummar taubihi, don ka yi ƙoƙari ka bar abin da kake. Dukkanin abin da kake kansa Gali, ba dole ba ne ka haƙura ka bar shi. Allah tabaraka wa ta'ala ya maka sutura, Ya baka ƴaƴayenka. To duk abin da zaka aikata mara kyau, kamar digging kake yi a irin foundation ɗin da ka gina wa ƴaƴayenka. Babu yadda za a yi ka aikata abu mara kyau ga ƴar wani, sannan kai kuma ƴarka ta ga mai kyau. Ba zai yiwu ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa haslatani, halaye guda biyu, yu'ajjiluhum Allahu fid dunya. Allah Ubangiji yana yin gaggawar sakamakon su a nan gidan duniya kafin a je lahira, tare da abin da ita na da zai yi a ranar lahira. Shine albagayu, zalunci, wa uququl walidaini, da kin jin maganar iyaye. Kuma duk abin da zaka aikata, duk abin da mutum zai aikata, komai muninsa, idan iyayensa suna da rai sai sun ji ciwo, ko sun mutu suna kabarinsu sai sun ji ciwo, domin sai an ɗauki aikinsa an je an kai musu sun ga abin da ɗansu ya aikata. Ko ba komai, sai mu haƙura abin da yake ba mai kyau ba ne, mu haƙura da shi don kan mu tozartar da iyayenmu suna cikin kabarinsu. Amma ka ƙara da haƙuri.
Ba damuwa.
Eh, Allah kyauta.
Na gode.
Masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ja da rai.
Amin.
To, yanzu ɗan taka ma.
To, ba laifi.
Kawo ki ɗakina.
Dan mata ta zo ɗakin mijinta laifi ne? Ina so fa ka sani kai fa mijina ne.
Allah ko? Shi ne dalilin da ya sa kika kai ƙara ta wajen malam ko? Kina tunanin wannan abin da kika yi don kin je kin gaya masa, don ya gama wayannan maganganun nasa shi ne zai sa in daina miki abin da nake miki?
Da dai ka jira da ka ji abin da zan gaya maka.
Dakata malama. Fita mun daga cikin ɗaki. Ki fita daga cikin ɗaki na ce, ko ba kya ji?
Rayuwa ta yi min zafi, mutunci na bai tsira ba. Rabbi gyara min mijina, na bar hali na kunci. Na yi aure don na huta, amma kuma gashi ina ta kuka. Rayuwan nan babu daɗi, mutunci na bai tsira ba. Shi mutunci madara ne, idan ya zube bai kwasuwa. Rabbi gyara min mijina, na bar wannan hali na kunci. Mutunci, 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 mutunci madara ne. Mijina rayuwata, mijina damuwata. Mutunci na, mutunci na, mutunci na, mijina.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم إذ قاموا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما.
Hajiya, me yake damun ki ne haka?
Babu komai doctor, me ka gani?
Jininki ya hau sosai. Ya yi mummunar hawa. Sannan bayan haka, wannan shine abin da ya sa ƙafafunki suka kumbura. Irin wannan alamomin idan mace mai juna biyu ta gansu, hakan na cewa tana cikin haɗari. Sannan bayan haka, wata haihuwarki ya kama. Nan da 'yan kwanaki kaɗan za ki iya haihuwa. Amma wannan damuwar taki barazana ce ga rayuwarki da kuma abin da ke cikin cikinki. Well, for the second time zan ƙara tambayanki, me yake damun ki ne haka?
To kamar dai yadda na gaya maka ne, babu komai.
Tabbas akwai, kina cikin damuwa domin yanayinki ya nuna haka. Sai dai kawai idan ba kya son mu yi magana akan wannan damuwar taki ne, ba damuwa. Well, ba sai kin faɗa abin da yake damun ki ba ne. Kin gane? Za ki iya barin abinki. Amma zan baki shawara. Ki daure ki cire dukkan wata damuwa take damun ki. Hakan ne kaɗai zai baki ikon haihuwa cikin lafiya ƙalau.
To likita, na gode. Na gode sosai.
Ok, ga wasu medicine zan ɗan baki ki siya a pharmacy. Kana ki siya wannan a pharmacy.
To likita, na gode.
Amma ki kula fa da lafiyarki.
Ba damuwa likita, na gode.
Mijina yana matuƙar sona. Gani nake duk a duniya babu wata 'ya mace da ta yi sa'ar miji kamata. Shekara da shekaru muna zaman soyayya da kyautata wa juna zato. Kwata-kwata ya daina kula ni, ko muryata ma baya ji. Ni da shi zaman lafiya ya ƙawar a gidanmu da muke ganin shi ne jigon farin cikinmu. Ya koma tamkar sansanin yaƙi. Gaba ɗaya na rasa abin da yake min daɗi. Ya tsane ni, ko muryata baya son ji. Ya tsane ni, ya tsani yarana, ba tare da na san me na masa ba. Haka muka ɗauki tsawon lokaci cikin wannan halin. In taƙaice muku labarina. Daga ƙarshe na gane ashe cewa asiri ne wata yarinya da take son shi ta yi mana. Saboda ta yi ta bibiyar shi yana wulaƙanta ta. Wannan shine dalilin da ya sa ta shiga malamai ta shiga tsakanina da shi. Ta yi asiri, ta yi mana farraƙu.
Rayuwa ta yi min zafi, mutunci na bai tsira ba. Rabbi gyara min mijina, na bar hali na kunci. Na ya aure don na huta, amma kuma gashi ina ta kuka.
Subhanallahi. Shafa'atu, lafiya? Me yake faruwa? Wai me yake faruwa ne? Kin sa ni a ruɗani, faɗa min me yake faruwa?
Gali yana sona, yana matuƙar ƙaunata. Soyayyata da Gali abin sha'awa ce. Duk wanda ya ga soyayyata da Gali sai ta ba shi sha'awa. Amma lokaci ɗaya komai ya canza. Ya zama gaba ɗaya ma ko muryata baya son ji.
Ni na kasa fahimtar me kike so ki faɗa min, Shafa'atu.
Asiri aka mishi, tabbas wannan asiri ne.
Wallahi ni duk kin tsorata ni. Dama akan wannan ne kika shigo a gigice haka?
Wannan abubuwan da yake yi wallahi asiri ne. Sadiya, ki yadda da ni. Gaba ɗaya Gali ya canza halayensa. Wannan ba halin Gali ba ne. Ki yadda da ni, wallahi asiri ne.
Yanzu don Allah kwantar da hankalinki, mu yi magana da ke ta natsuwa. Ban gane me kike nufi ba. To, in ma asirin ne, wa kike tunanin zai yi mishi?
Ban sani ba, amma tabbas wannan asiri ne. Zai iya yiwuwa matan banzan nan da yake bi su ne za su shiga tsakanina da shi. Sadiya, don Allah ki taimaka min. Ki taimake ni don ganin na sama ma mijina lafiya. Ba ni da kowa a duniya sai shi. Don Allah Sadiya, ki taimaka min. Ki taimaka min don ganin na sama mijina lafiya ko hankalina zai kwanta.
Shafa'atu, ta wace hanya zan iya taimaka miki?
Ki taimaka ki kai ni wurin da za a warware min wannan asirin. Shi ne buƙatata.
Shafa'atu, ki dawo cikin hayyacinki. Ni fa ban gamsu da abin da yake faruwa da mijinki asiri ba ne.
Wallahi asiri ne, wallahi wannan abin asiri ne. Sadiya, ki yadda da ni mana, wallahi asiri ne wannan.
To shi kenan, tunda baki yadda ba, ki jira ni ina zuwa.
Min zafi, mutunci na bai tsira ba. Rabbi gyara min mijina, na bar hali na kunci. Na ya aure don na huta, amma kuma gashi ina ta kuka. Rayuwan nan babu daɗi, mutunci na bai tsira ba. Shi mutunci madara ne.
Ke yarinya, abin da nake so in shaida miki, a binciken gaba ɗaya da na yi kaf a wannan gurin, abin da ido na ya gane mini, babu wani sa hannu a tsakaninku da wannan mijin naki.
Mijina.
Ko ɗaya. A binciken da na yi tsakaninku da wannan mijin naki, babu sa hannun wani ko kaɗan. Tsabar shakkiyanci ne kurum.
Kin ji na faɗa miki ko? Babu wani asiri da aka yi mishi, kawai tsabar iskanci ne wallahi.
Mijina damuwata.
Amma fa ina gaya miki, ina mai tabbatar miki, kowaye in dai ya zo gaban mu ƙarya ike bai isa ba. Mu muna da yadda za mu yi da shi. Idan kin yarda kin lamunce, za mu hau kansa, za mu yi aiki a kansa, za kuma mu juyo da hankalinsa sai inda kika yi da shi.
A'a, ba na buƙata, a bar shi kawai.
Ba ta buƙata?
To ni ma abin ne ya ban mamaki ai. Amma ba matsala. Ga wannan malam, mun gode. Allah ya saka.
Madalla.
Eh to, jiya dai Hajiya ta fita da ita, kuma da ta fita da ita bata dawo da ita gidan ba.
Kana nufin dai bata kwana a gidan ba?
Eh, gaskiya motar nan bata kwana a gidan ba.
At 29 and I find myself wondering what did
Kin siyar? Waye baki izinin ki sai da mota ni baki gaya mun ba?
Saboda mota ta ce, ba ni da buƙatar sai an min izini sannan in saida ta.
Oho, ni kenan ba ni da muhimmancin da za a sanar da ni ko?
Ƙwarai kuwa, gani na ai mota ta ce, kuma sanda ka siya min ai cewa kai ka bani ita halak malak. Don haka in na tashi saida abuna ai ba sai na nemi izinin wani ba ko?
Kinga, baki da shi. Baki da wannan damar. Mota ni na siye ta, ba ke kika siye ta ba. To baki isa ba, kuma ba za ki isa ba. Saboda haka ki je ki ɗauko mota inda kika kai ta tun muna mudi da ki. Kin ji abin da na gaya miki ko?
Ba zan koma ba, don haka kuma babu inda zan je. Mota ta ce kuma na siyar na yi buƙatata da kuɗina.
Shafa, ni kike gaya wa haka? Ni kike gaya wannan maganar kina kallo na cikin ido? Shafa, lalle kin yi tsararo.
Kai fa ka tambaye ni ina na kai mota na, kuma na gaya maka cewa na siyar na yi abin da na ga dama da kuɗina.
Wai Shafa, in tambaye ki, wai dan Allah me yake damun ki ne? Kina cikin hayyacinki kuwa? Wai akan me ma zaki sayar da mota? Motar da ni na siya miki kuma har ki siyar baki gaya mun ba. Kuma wace buƙata ce ta taso miki har ki je ki sai da mota ni baki gaya mun ba, ki je ki gaban kanki?
Bai zama dole sai na sanar da kai ba, don haka mota ta ce kuma na siyar na yi buƙatan gabana da shi.
Shafa?
Kana so ka san inda na kai mota na ne? Na siyar, na sai ma yara na kayan abinci, na siya musu kayan makaranta da duk wata buƙatansu, ni zan ringa yi musu. Ka sani zan iya yin komai don ganin na taimaki 'ya'yana. Kamar yadda za ka iya tunawa, nakan sai da zanin jikina da duk komai nawa don in ga na taimake ka.
Shafa? Shafa?
Mari na za ka yi? To ka mare ni, don marin da za ka min shi zai tabbatar min da cewa kai cikakken butuli ne, domin ko ai ba ƙarya ne ba.
Oho, gori zaki mun. Yau Shafa da bakin ki kike mun gori saboda kin kyautata mun a baya ko? To na gode.
Na ji, na yarda na faɗa domin kuwa ai ba ƙarya ne ba.
Ai ban yi mamaki ba. Dama na san akwai ranar da za ta zo hakan, kuma gashi ta zo. Dama ni zuciyata ta daɗe tana raya min wannan rana za ta zo. Yau gashi ta zo. Da bakinki kike mun gori, ni Shafa kike wa gori ko? Shikenan. Yanzu abin da nake so da ki, duk abin da kika san kin taɓa min a rayuwa, ki gaya min, ki min lissafi, kin san cewa ni ina da kuɗi, zan biya miki shi ko nawa ne. Ko nawa ne ki lissafa yanzu zan baki kuɗinki.
Wallahi ƙarya kake yi Gali, ko kai ne Dangote baka da kuɗin da zaka iya biya na abin da na yi maka.
Ni kike gaya wannan magana?
Da 500,000, ragowan kuɗin motata ne da na siyar.
Tabbas kin yi dabara, duba da irin halin da kike ciki. Sana'a ce kaɗai za ta fitar da ke daga wannan takaicin da kike.
Ni ma shi ne na yi tunani, saboda sana'an ce kaɗai zan iya yi da zai fitar da ni daga cikin takaicin da nake ciki.
Tabbas kuwa in kina da sana'a za ki iya biya wa kanki buƙata har ma da yaranki. Duk girman mace a gidan mijinta in dai ba ta da sana'a ba ta wuce ganin takaici da baƙin ciki ba.
Haka ne. Wannan dalilin shi yasa dama na ce bari in zo in same ki.
To amma wace sana'a za ki fara? Shafa'atu.
Wayyo.
Me yake damun ki?
Wayyo Allah na. Wayyo.
Me yake damun ki?
Wayyo Allah na.
Sannu kin ji? Sannu. Cikin ne? Bari na zo ina zo.
Allah na. Ah. Wayyo Allah na. Ah. Wayyo. Wayyo Allah na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tashi mu je.
Wayyo.
Sannu kin ji? Sannu. Daure. Tashi.
Wayyo Allah na.
Sannu kin ji? Sannu.
Wayyo. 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 Wayyo Allah na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Yawwa, doctor. Me yake faruwa ne? Ta sauka lafiya?
A'a, cool your mind, relax. Zauna.
Doctor, ka min bayani, ta sauka lafiya?
Kasancewar ba ta da isasshen jini a cikin jikinta, hakan ne yasa yanzu muke buƙatar jini a sa mata. Saboda idan aka ɗauki lokaci ba a samu jinin nan ba, komai zai iya faruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu doctor ya za a yi? Me abin yi?
Don haka a nemo jini cikin gaggawa a samu a sa mata. Gudun faruwar abin da ba a so ya faru ya faru.
Doctor, ba a siyarwa ne?
Ah, ana siya mana.
To doctor, a sa mata mana.
Amma gaskiya babu tabbacin cewa jinin zai mata har sai an gwada an ga jinin zai yi.
Doctor, ka taimake ni a gwada a sa a duba a sa mata ɗin.
Ok, to ba damuwa.
Doctor, ba matsala. A yi sauri a gwada domin a ceci ranta don Allah.
Ah, kada ki damu. Insha Allah ba abin da ya same ta.
Allah ya sauke ta lafiya.
Congratulations. Ta sauka lafiya. Ta sami baby boy.
Alhamdulillah. Na gode maka.
Kuma ƙarin abin farin cikin shine da ita da ɗan nata suna cikin ƙoshin lafiya.
Kai, masha Allah, na yi farin ciki da jin haka. Likita, zan iya ganin ta yanzu?
Ƙwarai kuwa. Ai alhamdulillah, cikin ta lafiya ƙalau. Ina gama zuwa anjima mu sallame ku.
Kai, alhamdulillah, na gode sosai likita, na gode. Sannu Shafa.
Yawwa.
Tabarakallah. Yaron sak mahaifin shi, ba ta inda ya baro mahaifin shi. Lafiyayyen yaro. Ni ko kin kira babansa ne?
Wallahi ban kira shi ba. Kin san babu waya a hannuna ne shi yasa. Amma ki kira shi mana.
Bai ɗaga ba. Bari na ƙara try.
Hello, wai wace ce ne?
Ubanki ne shegiya karuwa. Ki bawa mai waya waya da shi nake so na yi magana ba da ke ba.
Ai karuwa ta fiki, tun har ya kasa ɗaukan wayar.
Wata ce ta ɗaga wayan ko?
Mutunci madara ne shi da ya zube ƙasa ba kwashe shi. Na ɗan waƙa ruwa na zama ne, na ɗauka mutunci jari ne. Miyaguna sun canza hakan ne, na sa hannu rami an darsewa. Mutunci, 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 mutunci. Na ɗauki amanar ka amma ka yi butulci, na yi maka mutunci kai kuma sai kaskanci. Darasi na ɗauka Allah ban sassauci.